Kamar yadda kuma za mu ji sammai su ma bakwai ko, alam taro kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa ko. Sana wani guri Allah yana faɗan tekuna guda bakwai ko, walau anna fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu fi min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah ko. Saboda haka Ibn al-Qayyim a wannan sirri mun masa take da sirrin bakwai. Lambobi da kuke gani ba haka kawai suke ba, suna da nasu khasa'is ɗin, suna da nasu asrar ɗin wanda suka santa sun sani. Kamar yadda ne maganar alhuruf, wanda wasu su kawai harafi suka tsaya suka yi ilimin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu fatahi a cikinsa kuma suke yin tasarrufati iri daban-daban. To wasu kuma al'arqam suka sani, numbers. Saboda haka da wannan al'arqam ɗin Allah ya musu wani fatahi, saboda haka suke yin abubuwa na ban mamaki da su. To lamba bakwai tana daga cikin lambobi wanda suke masu khasa'is, masu daraja a musulunci. Zamu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci bakwai tsakanin saba'a da sab'an a Ƙur'ani kusan guri 24. Misali faɗin Allah, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli, kaga saba'a nan saba'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kamar yadda kuma za mu ji sammai su ma bakwai ko, alam taro kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa ko. Sana wani guri Allah yana faɗan tekuna guda bakwai ko, walau anna fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu fi min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah ko. Saboda haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad ya ambata cewar bakwai ɗin nan tana da muhimmanci ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya wayi gari ya karin kumallo ko ya da asuba bayan yayi sallah ya ci dabino bakwai, wato ajuwa kenan ko, to sammu da sihiri a wannan ranan ba za su cuce shi ba. Saboda haka bakwai tana da matsayi a shari'a. Allah ta'ala ya halicci sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai, ranakun sati guda bakwai. Ɗan adam an halicce shi a cikin atwar guda bakwai. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-idama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhara. Bakwai kenan. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kun ga bakwai kenan. Saboda haka ɗawafi bakwai, jifa wato kai kawo tsakanin Safa da Marwa so bakwai, jifan sheɗan bakwai bakwai, kabarbarin idi bakwai a ta farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a hori yara da yin sallah suna shekara 7. Sannan iskar da aka hore ta akan adawa kwana dare 7. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa a jarrabi kafirai da shekaru 7 na yunwa kamar na shekaru 7 na fari na lokacin Annabi Yusuf. Sannan Annabi Yusufa sarkin nan da ya mafarki an nuna masa zangarniya guda 7, an nuna masa shanu guda 7. To haka dai haka dai. To bakwai tana da wato tasiri. To sirrin da yake nake ɗauke da shi na sirrin bakwai ana yin sa ne don yaye damuwa, baƙin ciki, ɗaukewar bala'i. Wanda ya dawwama kan karanta surorin nan ƙafa bakwai bakwai, to zai ga bala'i, zai fatattaki bala'i, zai fatattaki damuwa wadda irin ta dame ka ɗin nan insha Allah. Washamsi wa duhaha, karanta ta ƙafa 7 gaba ɗaya. Wallaili idza yaghshaha wan nahari, wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla, ita ma gaba ɗayan ta ƙafa 7. Sannan wattini waz zaitun, ita ma ƙafa 7. Sannan alam nashrah, ita ma ƙafa 7. Wannan surorin guda 4 karanta su ƙafa bakwai bakwai kullum, ko da safe ko da yamma ko da rana ko da daddare kullum, to yana kore baƙin ciki da damuwa, yana ɗauke bala'i kuma yana jawo alkhairai. Allah ya datar da mu. Assalam.